Musulunci ya karantar da mu tsarin kasuwanci, ba rantsuwa ba tauye mudu, mai godiya gun alwajudu. In mun kiyaye, ashe hakan zai samu ribar kasuwanci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Muna godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a cikin wannan shiri mai albarka mai suna Kasuwanci a Musulunci, shirin da muke bibiyar littafin manya-manyan malaman nan guda biyu, Dr. Salah Sawi da kuma Dr. Abdullah Al-Muslih na ƙasar Saudiya. Littafin da yake magana akan halayen ɗan kasuwa musulmi ga baki ɗaya da kuma hukunce-hukuncen mu'amala ta kasuwanci ga baki ɗaya. Wannan littafi mai suna Dalilul Mustathmirul Muslim, wato jagoran ɗan kasuwa musulmi. Idan masu kallo da saurare ba su manta ba, darasinmu na baya muna bayani akan siffa ta shida da malaman suka kawo cikin jerin siffofin da ya wajaba a ce ɗan kasuwa musulmi ya siffanta da su kafin mu zo mu tsunduma cikin bayani akan kasuwanci da hukunce-hukuncensa. Mun tsaya akan matashiya na shida, shine ƙoƙarin barin cin dukiyar mutane ta hanyar cuta ko ta hanyar zalunci. Mun kawo nassoshi da suka yi bayani na haramcin dukiyar musulmi, kamar haramci ne na jininsa, kuma baya halatta musulmi ya ci dukiyar musulmi ba tare da yaddarsa ba, ba tare da kuma sahalewarsa ba. Mun tsaya a ayatin da Allah yake cewa la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukami li ta'kulu fariqan min amwalin nasi bil ismi wa antum ta'lamun. Wato kada ku ci dukiyoyinku tsakaninku ta hanyar cuta, sannan kuma ku yi amfani da wannan dukiyar gurin neman kusanci ga mahukunta, ku ba da cin hanci da rashawa ba don komai ba sai don ku cinye dukiyar mutane alhalin kuma kuna sani. Wannan aya malaman suka ce wa fiha isharatun, a cikin wannan aya akwai ishara ila tahrimin rashawa, gurin haramta cin hanci, wa annahu la yanbaghi li ahadin, baya halatta, baya dacewa ga wani musulmi ɗan kasuwa an yukhasima, ya shiga wata husuma, wa huwa ya'lamu annahu zalim, alhalin ya san cewa shi azzalimi ne. Cikin wannan aya akwai jan kunne, akwai taugaciya ga irin mutanen da suke shiga rigima, sun san cewa su suka cuta amma su shiga rigima a dinga shari'a da su. Abin mamaki, a wannan lokacin akwai mutane marasa tsoron Allah wanda an riga an san su, sun shahara da irin wannan rigima ne. Wato suna neman dukiyar wani su mamaye, su ce tasu ce, don sun san cewa akwai mahukunta, cewa mahukunta za su ba da cin hanci da rashawa a gurin mahukunta, za su shiga, za su fita, su yi nasara, su ƙwace wannan dukiya wadda ba dukiyarsu bace ba. Fiyayyen halitta manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi yana faɗa a hadisin da za mu karanta shi nan gaba cewa duk wanda ya karɓi wani abu daga cikin dukiyar wani musulmi da zalunci, to ya sani cewa ya karɓi wani ɓangare ne na daga wuta, ya rage nasa ko ya karɓa da yawa ko kuma ya karɓa kaɗan. Da haka yana daga cikin abubuwan da ya kamata ɗan kasuwa musulmi ya lura shine ya guji cin dukiyar mutane ta hanya na zalunci. Wa mimma warada fi tahrimil ghishi hadith Abi Huraira, kamar da malamin ya faɗa cikin abubuwan da ya kamata ya wajaba ɗan kasuwa musulmi ya nisanta bayan cin dukiyar mutane, akwai haramci na dukkan wata mu'amala wadda take kaiwa ga cin dukiyar mutane ta hanyar cuta. Wa mimma warada fi tahrimil ghishi, daga cikin abubuwan da ya zo gurin haramta yin alghus, hadithu Abi Huraira, Hadisin Abi Hurairah, Allah ƙara mana, Allah ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi, marra ala subrati ta'amin, ya wuce ya ga wani kwando na abinci ana siyarwa. Fa adkhala yadahu fiha, sai ya shigar da hannunsa a cikin wannan abincin. Fanalat asabi'uhu balalan, sai ɗan yatsunsa suka taɓo lema. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, ma hadha ya sahibat ta'am, menene wannan ya kai mai sai da wannan kayan abinci? Qala asabatu sama, ya ce ruwan sama ne ya same shi ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce, afala ja'altahu fawqa ta'ami, ba za ka sanya shi mai lemar a saman abincin ba, kai yarahu nas, dan mutane su gani. Sai manzon Allah ya ce, man ghasha falaysa minni, duk wanda ya algus baya tare da ni. Wannan hadisin yana cikin Sahihu Muslim. Wato wannan hadisi yana nuna mana barranci na manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi, ko kuma raba hanya ko yin baran-baran tsakanin fiyayyen halitta manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi da dukkan wani ɗan kasuwa da yake sa algus ko yake sa ha'inci a cikin kasuwancinsa. Abin mamaki, yau da yawa daga cikin kasuwancinmu mun saka ha'inci a ciki, mun saka algus a ciki, mun saka almundahana. 'Yan kasuwa babba da yaro, za ka ga in ɗan kasuwa babba ne wanda yake da ƙarfin da zai je yo oda, sai ya ɗauki kaya mai quality ya je yo oda, ya sa a rage wannan kaya quality, a rage masa kuɗi a can, sannan nan kuma ya zo kasuwa yana sai da wannan kaya a matsayin wancan mai quality wanda aka kwafa, ba tare da ya tuna cewa wannan algus ba ce, wannan kuma cuta ce. Muka koma gurin 'yan kasuwa masu sai da shinkafa, za ka ga shinkafa ta zo kilo 50-50, sai ɗan kasuwa ya ɗauki wasu yara ya aje su a wani sto ko a wani gida, a rage wannan shinkafa ta zama kilo 40, a ɗauko ta a kawo ta kasuwa ana sai da ita a matsayin kilo 50. Idan mai ne na abinci, a buɗe shi kamar yadda ya zo, a rage masa yawa. Idan masu sai da gas ne, a ɗauko kananzir a haɗa da gas a cakuɗa a kawo kasuwa a siyar. Abin mamaki, har ma ƙananan 'yan kasuwa masu neman abin da za a ci yau da gobe, masu neman abin da za a je gida a cefa ne, su ma suna da kalar irin tasu ha'incin. Idan mutum da yake sai da lemo, sai a sa ƙanana a ƙasa a cikin kwando, a saka manya a sama. In mutum da yake sai da albasa, sai a sa albasa ƙanana a ƙasa, a ɗora manya-manya a sama. In ka zo za ka ɗauka cewa wannan kwando, daga farkon wannan kwando har ƙasansa, duk abin da ke ciki manya ne, amma saman ne da kake iya gani kawai manya, abin da ke ƙasa ga baki ɗaya 'yan mutsi-mutsi ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kare mana imaninmu. Wa ila nahyi anil gharari, akan kuma hani akan gharari, hadisi Abi Huraira, hadisin Abu Huraira fi sahihi, kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Muslim, yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah salawatullahi wa salam alaihi ya hana an bai'il hasati, ya hana ciniki na tsakuwa. Ciniki na tsakuwa shine a aje kaya ka jefa tsakuwa, duk wanda jifan ka ya samu shine wanda ka siya bayan an yi ciniki. Wa an bai'il gharari, ko kuma ciniki na garari, duk wani ciniki na garari wanda kana iya samu da yawa ko ka iya samu kaɗan, wannan cinikin akwai garari a ciki. Manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya hana irin wannan ciniki. A yanzu ire-iren wannan cinikayya da ake a wannan lokacin da 'yan kasuwa suke yi, akwai abin da ake cewa wato notice, wato wani irin kaya ne wanda mutum zai siya ba tare da ya gwada ba. Za ka sai dutsen guga, ko za ka sai rediyo, ko za ka sai talabijin ba tare da ka auna ba, ba tare da ka gwada ba. Ana iya samun wannan talabijin ɗin tana iya yi, tana yi. Ana kuma iya samun wannan talabijin ɗin ba ta yi. Wato in ka samu tana yi, ka dace kenan. In kuma ka samu ba ta yi, ka yi asara kenan. Duk irin wannan cinikin yana cikin cinikin garari, ko kuma irin cinikin da ake yi na kati. Wato za a kawo kaya ga sunan an jera su, da mai tsada da mai sauƙi, da na naira 10, da na naira 20, da na naira 1000, da na naira 5,000. A ce kai dai ka sai kati. In ka sai kati, sai ka buɗe wannan kati sannan za ka ga abin da ka siya. Ba mamaki a ce kuɗin katin naira 100, in ka siya ka buɗe naira 100, kana iya ganin kayan 1,000 a ciki, kana iya kuma ganin kayan ₦10 a ciki, ko kuma ka kayan ₦100 ko kayan ₦110. Shi ma duk irin wannan ciniki yana cikin cinikin garari. Duk irin wannan kala-kala na ciniki da za a yi na garari, duk gaba ɗaya shari'ar musulunci ta haramta shi, saboda a ciki akwai wani nau'i na cin dukiyar mutane ta hanyar cuta. Fannahi an bai'il gharari, hani akan ciniki na garari, aslun azim, wato wani asali ne mai girma, min usulul buyu'i, na daga asalin hukunce-hukunce na ciniki a shari'a ta musulunci. Wa yadkhul fihi masail kathira, wato mas'aloli da yawa suna shiga ƙarƙashin ciniki na garari, ghairu munhasira, waɗanda ba za su ƙirgu ba, kamar il ma'adumi, kamar sai da abin da babu, wal majhuli, da abin da ba a sani ba, wa ma la yuqdaru ala taslimihi, da duk abin da ba za a iya karɓa ba. Gashi an yi ciniki amma ba za a iya karɓa ba, wanda ya siya ba zai gan shi ba ko ba zai karɓe shi ba, duk wannan yana cikin cinikin garari. Wa ma lam yatimmu mulkal ba'i alaihi, da kuma abin da shi wanda zai siyar bai riga ya mallake shi ba. Misali, kamar ai wani alƙawarin za a bashi fili, an bashi fili ko za a bashi fili a wani waje, kafin wannan filin ya shigo hannunsa ya zo ya siyar da shi. Kaga ya siyar abin da mallakarsa bai riga ya shiga cikin hannunsa ba. Mamaki bayan ya karɓi kuɗin wannan fili ya kashe, sannan a fasa bashi wannan kyautar fili, alƙawarin da aka yi masa a ce an janye, kuma bayan ya riga ya siyar ya karɓi kuɗin. Duk wannan yana cikin cinikin garari wanda shari'ar musulunci ta haramta. Wa qad yuhtamalu ba'd al-gharari, amma ana iya yin uzuri akan wani abu daga cikin garari, idza da'at ilayhi al-hajja, idan ya zamanto cewa dole akwai buƙatar hakan. Kal jahli bi asasi dari, kamar ya zamanto ba a san menene foundation ɗin gida ba. Wa kabai ishatil hamili, kamar sai da akuya mai ciki, fa innahu yasihhu al-bay, irin wannan ciniki ya halatta. Wato duk da cewa gida ba a iya ganin foundation ɗinsa, ba a san wannan irin foundation ba ne a ciki, mai ƙarfi ne ko mara ƙarfi ne, amma dai ga gida nan a tsaye. To a irin wannan hali ya halatta a sai da wannan gidan ba tare da an san abin da ke cikin wannan ƙarƙashin foundation ba, saboda buƙata ta haka ɗin. Kamar kuma sai da akuya mai ciki, ba mamaki cikin wannan cikin akuyar ya ɗan ƙara wa akuyar daraja wurin siyarwa, a ce ai mai ciki ne, ba mamaki kuɗin mai ciki ya fi kuɗin mara ciki. To kaga an tashi ciniki za a ɗan ƙara wani abu saboda wannan cikin da ke jikin wannan akuya. Amma ana iya haifewa cikin, kuma yana iya zamanto cewa akuyar bata haife cikin ba, ana iya haife cikin ba shi da rai, tana iya haifan 'ya'ya biyu ko uku ko huɗu. Kaga akwai wani abu na nau'i na jahala wanda ba a san abin da akuyar nan za ta haifa ba, amma saboda buƙata ya halatta a sai da wannan akuya mai ciki duk da ba a san abin da ke cikin wannan ciki ba. Malamin suka ce li'annal asasa tabi'un liddar, domin shi wannan ginshiki da aka yi ciniki na wanda aka yi cinikin gida ai yana bin gidan ne, wato ba shi iyaka ginshikin aka siyar ba, an sai da gidan ne, dan haka kuma an sai da gida dole ya zamanto ginshiki ya bi gidan. Wal hamlu tabi'un lishati, haka nan ciki kuma shi ma yana bin akuya ne, ba za a sai da akuya ba a ce an sai da ita amma kuma ba a sai da abin da ke cikin cikinta ba. Wal anna al hajja tad'u ila dhalik, domin buƙata za ta sa ai hakan, fa innahu la yumkin ru'yatuhu, saboda ba zai yiwu a gan shi ba. Kaga ba zai yiwu a ga dan akuya wanda ke cikinta ba, haka nan ba zai yiwu a ga foundation ɗin gida ba, sai dai in rushe gidan za a yi. Don haka irin wannan ciniki da yake kora da akwai ɗan wani abu na gari da a ciki, shari'ar musulunci ta yi afuwa a kansa. Fi tahrimin najashi, cikin abubuwan da ya kamata ɗan kasuwa musulmi ya nisanta a gurin kasuwancinsa akwai annajishi, wato abin da ake cewa kore. Saboda hadisin Ibn Umar, Allah ƙara masa yadda, yake cewa nahan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama anin najishi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana yin kore. Wa qala Ibn Abi Aufa, Ibn Abi Aufa yake cewa annajishu akilur riba kha'in, duk wanda yake kore ya ce yana cin riba ne, kamar mai cin riba ne, kuma kha'ini, Wanda yake ha'inci a cikin kasuwancinsa. Kore wajen siya, hakanan kore wajen siyarwa. Wato wanda zai siya a zo a dinga masa kore, wani ya zo ya nuna masa shi ma kamar zai siya, ba don komai ba kuma sai don bakinsu ɗaya da shi mai wannan kaya. Misali, wani ya zo zai siya mota, ka zo ka taya wannan mota 600,000, sai wani ya zo da babbar riga kamar shi ma siya zai, ya zo ya taya wannan mota 700,000, ba don komai ba, ba don zai siya ba, illa don iyakai kai mai siyan a ruɗe ka, a nuna maka cewa akwai masu buƙata da yawa, don ka zuba kuɗi mai yawa ka siya. Kore wajen siyarwa, hakanan in kai za a siyarwa, shi ma a ci gaba da yin kore, kore gurin siye, kore gurin siyarwa, duk gabaki ɗaya yana cikin abubuwan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta, ko manzon Allah sallallahu wa sallamu alaihi ya lissafa shi a cikin ha'inci da kuma cikin cin dukiyar mutane ta hanyar batili. Za mu je hutu na rabin lokaci, insha Allah ta'ala za mu ci gaba. Walhamdulillahi rabbil alamin.